Wata sabuwa. Bidiyoyin wannan baiwar Allah dai har yanzu dai suna ci gaba ne da ƙara tonuwa, inda a yanzu fa an sako bidiyoyi sun haura sama da 10. Yasa dai ma sauraro muke so da Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi game da wasu 'yan takaitattun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi, muna ɗan buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Wannan yarinyar karuwa ce dama ashe, wallahi karuwa ce. Mata sun yi kuka saboda ganin an ci zarafinta, ashe ƙarya ne. Mata sun yi ta live live suna ba 'yan uwansu shawarwari kar su shiga hali irin na wannan yarinyar, ashe ƙarya ne. Yar kawai kamfanin shirye-shiryen fim ɗin batsa ce. Wallahi wani abokina yana gaya min yake, wallahi summa tallahi group ne da su, kuma bidiyoyinta ya fi guda 10. Allah ya wannan, Allah ya wulaƙanta ki. Ni na sama kaina tunanin question mark, nace yarinyar nan ban ji an ɗau mataki a kai ba, a yi wa mutum irin wannan abun ba ɗau mataki ba. Matsiyaciya, ashe duk da saninta ake waɗannan abubuwan. To na rantse da Allah muna kira ga hukuma, wallahi waɗannan a nemo su duk inda suke, in ba haka ba in musiba ta sauko wallahi kowa za ta haɗi. Ka duba min dan girman Allah, ki an hana kowa sakat a media, kowa maganan nan yake yi, wasu abubuwa masu muhimmanci ma an bar su an dawo kan wannan maganar. Ana kashe mutane a can, ana waye, duk an bari an dawo kanta. Saboda me? Saboda an ga an mata cin zarafin da wala ba taɓa yi wata ƴa mace ba. Kuma musulmai fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, musulmai sun fara shirye fina-finan batsa. Allah wadaranki, wallahi Allah ya wulaƙanta ki, Allah wadaranki. Data ne da na kashe ina ta magana akan cewa an ci zarafinki, an yi waye, har ina magana kaddara ce. Allah ya isa, Allah ya wulaƙanta ki. Kawai ku je ku tsokano fushin Allah, kawai ku zo kuna yaɗa ma mutane fasadi. Ba mu ga komai ba da saura wallahi, in ba da masu istighfar a cikin mu ba, wallahi tallahi da an sha mamaki. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya isa, wallahi Allah ya isa. Duk wanda ya hawaye akan yarinyar nan ya mata Allah ya isa. Duk wanda ya ji haushi akan abin da aka mata ya mata Allah ya isa. Matsiyaciya, shegiya, karuwa.
Alhaji, nace suna jira ne fa, baka duba ba, dan na duba message na baka buɗe ba.
Wallahi tun ɗazu fama nake ta yi, har yanzu fa abin bai sauka ba fa. Ina zuwa, bari in duba dai in gani.
Yaya, lafiya ko? Tun daga gidan nake jin muryarka.
Wallahi kaya ne Imran ya tura min, kuma har yanzu in ga maka waya ta ki budewa. Na sa data har sau uku amma abin ya ki budewa.
Yaya, ina gidan nan kuma ina da Cash Peso, kake da matsalar data.
Cash Peso?
Menene shi?
Application ne da suke sai da data mai sauƙi kuma mai inganci, sannan tana da ƙarfi. Bari ma ka gani, bari in tura ma.
A'a. Wallahi tallahi data tana da ƙarfi. Wai menene sunan shi kace?
Cash Peso.
To ni ma daga yau na zama Cash Pay.
To ya Shamsu, a ina za mu samu application na Cash Pay Soap ɗin nan?
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Cash Peso.
Za ku iya samun katin kira na kowane irin layi.
Ko kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya mai da shi kuɗi.
Sannan a manhajan Cashpay babu charges idan kun sa kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki. Za ku iya duba sakamakon jarabawa kamar WAEC ko NECO. Za ku iya cable TV sub.
Muna da ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafen ku.
To masu sauraro, kun dai ƙara jin kamar yadda kuka saurari wata sabuwa kenan kai tsaye. Domin ita dai tun lokacin da bidiyon wannan baiwar Allah ya bulla ake ci gaba da maganganu kala-kala, kowa dai da irin yadda yake tofa albarkacin bakinsa. To sai dai kuma kalaman da ya yi inda yake danganta ta da karuwa, tabbas mun san abin ya gagarumin ba al'umma mamaki, shi yasa dai muka kawo muku wannan bidiyo domin kuma ku kalla, saboda a daidai lokacin da bidiyon yarinyar ya bulla tabbas ya jefa kowa a cikin jimami. To amma wani hanzari ba gudu ba, ko da kuwa fa karuwa ce wacce kowa ya san cewa me ake nufi da karuwa, wacce take zaman kanta, kowa ya zo iskanci da ita tafi, ko ita ce matsakar idan ba tana harkan fina-finan batsa ba ne aka zo aka yi lalata da ta matsayinta na karuwa aka saki bidiyon ta a kafafen sada zumunta, tabbas abin ba zai mata daɗi ba, kuma tabbas za ta cika cikin damuwa.
Sannan kuma haka zalika dai akwai wasu rahotanni da muke ƙara samu inda ake ci gaba da bayyanawa kan cewa wannan bayar Allah ai suna bidiyon ne ana sayarwa a kafafen sada zumunta na batsa, inda suke samun wasu 'yan kuɗaɗe da suke shigo musu hannu. To wannan wace irin talauci ne da zai sa mutum ya dinga bidiyon batsa yana ɗaura a kafafen sada zumunta kowa ya dinga gani? Saboda bidiyon yarinyar ya ɓulla bila adadin. Bidiyo sun ɓulla sun kai kusan kala 7 zuwa kala 10, bidiyoyi kala daban-daban daban-daban daban-daban. Sai dai kuma wani binciken da a Salafi ya wallafa akan cewa yarinyan fa saura bayan sallah ne, ma'ana lokacin da bidiyon ya ɓulla bai fi saura wata ɗaya ta ya rage a yi aurenta ba, ma'ana dai bayan wannan babban sallan ake shirye-shiryen aurenta, inda shi kuma saurayin nata sun rabu da shi sama da tsawon shekara ɗaya, wanda daga bisani bayan da ya yaudare ta, ya raba ta da budurcinta, ya mata bidiyo kala-kala, ita kuma ta ji daɗi ta ci gaba da biye masa, suna lalata, yana mata bidiyoyi ire-ire daban-daban daban-daban. Daga ƙarshe ya nuna kwata-kwata shi fa ba zai yi aurenta ba. Dama hakan na faruwa, mutum zai gama lalata da yarinya kuma ya ce ba zai aure ta ba. Shi yasa ake ƙara jan hankali ga 'yan uwa mata, ga iyaye mata da su ci gaba da sanya ido akan 'ya'yansu, ga 'ya'ya mata masu tasowa game da budurwaye da zaurawa. Duk wanda fa kika sake kika bashi kanki ya lalata da ke, to idan ma ya ce ba zai aure ki ba, har sai kina tunanin kamar ya cuce ki ne, wace ki bashi kansa? Tunda kin riga da kin bashi abin da zai biya sadaki ya samu, ya same shi a banza ko a Indomie ko a 2000, to ya aure ki ya da ke. Kuma ana ki tunanin ko da ko ya aure ki, shin ya zaman ku zai kasance? To ita ma wannan bayar Allah, kama a wasu rahotanni da muke samu, kusan irin abubuwan da ya faru da ita kenan. Ta biyo daɗin soyayya ne wanda ya ci gaba da lalata da ita, da ƙarshe kuma ya nuna kwata-kwata ba zai aure ta ba, inda da ƙarshe ta ci gaba da kukanta har Allah ya kawo mata sauƙi a cikin zuciyarta, ta koma ta ci gaba da rayuwarta, wadda daga bisani har ta samu wani suka ci gaba da soyayya, suka fara magana aure, har ma an saka ranar auren. Wanda daga farko shi gayan ya mata barazana, wato shi Bosman wanda ta kira da suna Daddy, ya yi mata barazana akan cewa matuƙar idan ta sake ta wannan auren sai ya saki bidiyoyinta. Ita kuma ta nuna akan cewa dole fa za ta yi aure, tana matsayin ya mace, me yasa ba za ta yi aure ba? Inda ya saki bidiyo na farko, bidiyon farko bai zagaya ba, ba kowa ba ne ya gani, wanda daga ƙarshe har ya je kunnen wanda zai aure ta. Daga ƙarshe wanda zai aure ta sai ya ce babu matsala, zai rufa mata asiri tunda bidiyon bai yaɗu kowa ya san lamarin ba, don haka kawai a ban magana. Shi kuma Daddy, wato Bosman, da ya ga fa eh tabbas da gaske auren za a yi, kawai ya dinga sako bidiyo yadda kuka san ruwan sama, haka ya dinga sako bidiyon bayar Allah nan, bidiyon da suke lalata, wanda daga ƙarshe har ya ƙara sako wani bidiyo. Kamar yadda mun san kun ga bidiyon, za ku ga inda yake tanɗe mata mashigarta, banda bidiyoyi da dama wanda shi kara kansa ma shi Daddyn, wato Bosman, ya bayyana fuskarsa, wanda asalinsa ɗan jihar Kano Dabo ne, ita kuma yarinyar 'yar jihar Kaduna ne. Sun haɗu ne a kafafen sada zumunta, daga nan so ƙulla alaƙa har soyayya ta yi ƙarfi, kamar fa yadda kenan muke samun wasu labarai. Sai kuma kwatsam ga kuma rahoton wannan bawan Allah na Muhammad shi ma da muka wallafa muku, kun da irin yake danganta ta kai tsaye akan cewa sun yi bincike sun samo ai yarinyar karuwa ce. To a wani ɓangaren koda ko ba karuwa bace, tunda wannan faifayen bidiyon suka riga da suka bayyana, domin kusan a mutanen Najeriya ɗaɗɗaya ne wanda ba su kalla bidiyon nan ba kuma ba su kalla al'auranta ba. Kun ga kenan idan ma ya ce mata karuwa a wani ɓangaren, to amma dai kuma bai kamata a ce a dinga danganta ta da kalmar karuwa ba, matuƙar idan ba karuwa ba ce. Kai koda ko karuwa ce, a wannan hali da ta shiga ba abin da take buƙata face a tausasa mata zuciya, a dinga mata kalamai da za su kwantar mata da hankali. Duk da fa mun san cewa eh tana da laifi, kuma mun san cewa laifinta ne, domin ba dole ya mata ba, ba kama te ba, ba fyaɗe ya mata ba. Duk wanda ya kalli videos ɗin daban-daban, kala daban-daban, kuna gani kun san cewa akwai shakuwa da dangantaka mai ƙarfi a tsakaninsu. Domin kuna gani fa ya kai ta bango, ma'ana ya ƙure ta, ya ƙure mata maleji, amma duk da haka ta ƙi ta haƙura, ta ƙi ta hana shi. A wani bidiyon fa magana take ba ruwa, ruwan ta ya ƙare. Kun ga kenan babu yadda zaka ji mace ta ce maka ba ruwa sai dai idan ka ƙure ta ne. To ya fa ƙure ta, ya kai ta bango, ya kai ta maleji, ya ƙare mata da maleji, amma kuma duk da haka ta ƙi ta haƙura. Duk da tana wani ƙorafe ƙorafe ba ruwa, amma kuma tabbas ya sake zarawa. Kun ga kenan tabbas akwai shakuwa da dangantaka mai ƙarfi a tsakaninsu. Na farko ba fyaɗe ya mata ba, na biyu ba dole ya mata ba, na uku ba tirsasa ta ba. Hasali ma ita da kanta take ɗaukan ƙafa take bin sa ɗakin hotel. Domin a cikin fiyayen bidiyon akwai waɗanda aka yi su a hotel da dama, ita da kanta take bibiyansa. Kun ga kenan laifinta ne. To amma babban laifin kuma babban azalimin wanda ya fi kowa laifi shi Bosman, wanda take kira da suna Daddy.
Wadda take masa laƙabi da Baby, ya fi kowa laifi da har ya iya sakin wannan bidiyo a kafafen sada zumunta, domin kwata-kwata babu adalci a wannan al'amari. Ko nawa ka ɗauka ka biya yarinya, bai kamata ka ɗauko ka yi ɓata mata rayuwa ba, domin wannan zamu ce ya lalata mata rayuwa ne. To amma kuma shin me yasa har yanzu aka gaza kamo shi? Me yasa har yanzu ba a kamo shi an tuhume shi ba? Kun ga dai kamar bidiyon da farko kun ji ya bayyana akan cewa matsakar in dai sake bidiyon ta ya kai tsaye, tunda ai an san shi kuma ta san shi kuma tana nan masa kuma ta san gidansu kuma ta san da suke haɗuwa, me yasa ba je an kamo shi an gurfanar da shi a gaban kotu ba har kawo yanzu kusan sati ɗaya kenan da bayyanan wa'innan bidiyoyin? Kun ga kenan wannan al'amari ba abin da za ce kawai sai dai mu ci gaba da roƙon Allah da Allah ya kare mu, da Allah ya kare mana zuri'ar mu. Domin fa tabbas yanzu wannan zamani da ake ciki, matsakar ma idan kana soyayya da yarinya, kalaman baki ba sa isa. Matsakar baka haɗa mata da batsa batsa ba ko kuma kana ɗan kai mata hannu, gani za ta yi baka waye ba, gani za ta yi baka san komai a soyayya ba. Yanzu soyayya ta riga ta rikide, ba za ka yin soyayya da yarinya kai tsaye ta fatan baki ba, dole sai ka ɗan sake layi, sai ka ɗan sauko alshadda, sai ka ɗan kai mata hannu, kafin nan fashin za ka ji tana jin ka a rai, kafin nan soyayya ku za ta miƙe. Kun ga kenan wannan al'amari da wannan duniya da ake ciki lamari ne fa wanda za a ce duniya ya riga da ya zo ƙarshe, domin dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga da duk ya bayyana irin siffofin idan duniya ya zo ƙarshe, kuma duk ga nan kowa yana gani, ga abubuwan da dama suna ci gaba da ƙara fitowa. Waya ce mutum da kansa ya yi bidiyoyin batsa kuma ya wallafa a kafafen sada zumunta kuma ya tona kansa asiri. Kun je kun aikata lalata ku da baɗala ku, Allah ya rufa muku asiri, kai kuma ka ce kai dole dole sai ka tona muku asiri domin duniya ta san abin da kuka aikata. Saboda cikin bidiyon da ya wallafa akwai bidiyon da shi ya karan kansa gashi nan ana ganin fuskarsa yana taɗe mata tan ƙasa, yana taɗe gabanta. Ga bidiyo nan bala adadin barkatai ga sanan sun gwabza kafafen sada zumunta. Kun ga kenan shi karan kansa Allah ya rufa musu asiri, amma shi ya so ya tona kansa asiri. Tabbas wannan rayuwa yanzu an maida zina da lalata ba komai bane, an maida shi wayewa, nuna tsiraici komai ya zama wayewa. Waɗannan fa iya nata ne kawai ya fito fili, akwai waɗanda ma fa nasu ya fi hakan muni. Mata nawa ne za ga mace da mace suna tandanan suna iskanci? Kaga za a iya ce ai gwara mace da namiji daga ga mace da mace ko kuma ga namiji da namiji, duk ga sunan nan. Wannan al'amari kawai sai dai a ce Allah ya sa mu dace, a ci gaba da addu'a, Allah ya ji kanmu, Allah ya sa mun tayi cika mu cika da kalmar la ilaha illallah. Domin fa tabbas wannan al'amarin wannan zamani da kuma wannan duniya da muke ciki a yanzu haka da al'amarin wannan zamani, wallahi masu sauraro, wannan zamani ya wuce tunanin masu tunani. Kawai sai dai Allah ya iya mana a duk inda ba za mu iya ba, sai dai Allah ya zama gatan mu, Allah ya iya mana, sannan kuma a ci gaba da addu'a. Domin duk wayenki, namiji ya fi ki wayo, ya fi ki sanin hanyar da zai bi ya lalata da ke. Haka zalika duk wayenka, mace ta san kairin da za ta kulla maka har ta ji hankalin ka iskanci da ita. Saboda yanzu kowa sha'awa ta masa yawa, mata ga kwaɗayi, ga son abin duniya, ga sha'awa ta musu yawa. Su ma mazajen ga masu son hips da kugu da waye da waye, su ma son abin duniya, sha'awa ta musu yawa. Kiris dama kowannen sai ke jira, kiris kowanne yake jira. Yasa ga yanzu a wannan zamanin yana wuya ka ga namiji ko mace sun tsallake tarkon fadawa alfasha. Yana wuya kaga mace ta sa namiji a tarko tana son ta iskanci da shi kaga ya tsallake. Haka zalika yana wuya kaga namiji ya sa mace a tarko yana so iskanci zai ta kaga ta tsallake. Kun ga kenan lamarin sai dai kawai mu ci gaba da roƙon Allah subhanahu wataala har Allah ya kawo sauƙin wannan al'amari.